Wane ne yake mallakar amfani ko cuta in Ubangiji wato bai so haka daga gare ku ba?
بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Bari dai Allah ya tabbata masani da abin da kuke aikatawa.
هل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبهم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Allah ya ce babu abin da ya hana ku fitowa kawai sai mummunan zato. Kuna zaton cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fita da shi da mu'minai ba wanda zai dawo zuwa iyalansa har abada. Kun ɗauka cewa in sun fita kashe su za a yi. Shi ɗan ya ƙawata wannan a cikin zukatanku, da haka sai kuka ɓuya a gida kuna gudun kada kuma ku zo a kashe ku. Kuke mummunan zato ga Allah subhanahu wataala, kuka kasance mutane halakakku. Wannan shi ne ainihin abin da ya faru a kanku.
ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Wanda duk bai ba da gaskiya da Allah da manzon sallallahu alaihi wasallama ba, hakika mun tanadi wutar sa'ir kafirai.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Mulkin sammai da ƙasa ya tabbata ga Allah, yana gafara ga wanda ya ga dama daga bayansa, yana azaba ga wanda ya ga dama daga bayansa.
وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya tabbata mai gafara mai rahama ga bayansa muminai.
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم.
Da sannu waɗanda aka bari ba su fita yaƙi ba, in kun dawo zuwa gida kuka samu abin da kuka samu na maganinmu na Haibaru, za su dinga cewa wato su ma ku bar a ba su su bi ku don su samu wani abu na abin da ke na ganima.
يريدون أن يبدلوا كلام الله.
Suna nufin su musanya zancen nan na Allah.
قل لن تتبعونا.
Har abada ba za ku sake bin mu zuwa wani yaƙi ba.
كذلكم قال الله من قبل.
Kamar haka ne Allah ya faɗa akan ku tun gabanin wannan rana.
فسيقولون بل تحسدوننا.
Sannan za su dinga cewa in an ce ba za su je yaƙin nan ba, su dinga cewa to an musu hasada ne, kada su je su ma su samu ganima da za a samu.
بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Allah ya ce bar wannan magana, ba wani abu na wannan. Ko dai sun kasance ba sa fahimta addini sai kaɗan daga cikinsu.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد يقاتلونكم أو يسلمون.
To tun da sun ce suna da sha'awar fita yaƙi, kuma Allah ya san munafukai ne, Allah ya san ƙarya suke yi, Allah zai yanke musu hanzari. Aka ce da shugaba alaihi salatu wasalam, ga yawa wanda ba su yi yaƙin nan ba yana da Larabawan ƙauyen da suke cewa suna so su bi ka, to faɗa musu da sannan za a gayyace ku zuwa yaƙi waɗansu mutane wanda suke, amma fa mutanen nan jarumai ne, suna da tsananin bankashi a cikin yaƙi, su ne Banu Hanifata daga cikin mutanen Yaman, an ce mutanen Farisa ne. Za ku je ku yi yaƙi a cikinsu, za ku yi sahu da sahu tsakanin ku da mu'minai, ku ta yaƙarsu har sai sun musulunta.
فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا.
In kun ba abin da aka faɗa muku nan nan kun je, to Allah zai ba ku lada kyakkyawa.
وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
In kuwa kuka ba da baya irin yadda kuka saba kuka yi kafin ya kuka irin halin naku wanda kuka saba, Allah sai muku azaba, azaba mai raɗaɗi.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Babu laifi ga makaho idan bai je yaƙi ba, babu laifi ga gurgu idan bai je yaƙi ba, babu laifi ga mara lafiya idan bai fita zuwa yaƙi ba.
ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار.
Duk wanda ya bi Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama, za mu shigar da shi aljanna ce waɗanda ƙoramai suke kwarara ta ƙarƙashin su.
ومن يتولى نعذبه عذابا أليما.
Wanda ku ya ba da baya ga barin wannan, to za mu yi masa azaba ma'abuciyar raɗaɗi.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم وأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Wallahi Allah ya yarda da mu'minai lokacin da suke canfa gare ka ya sallallahu alaihi wasallam a Hudaybiya, ƙarƙashin wannan bishiya ta farar ƙaya, su 300,000 suke bai'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan cewa wato za su yaƙi Quraysh, sannan ba za su gudu su bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, don tsoron mutuwa. Allah ya tabbatar da abin da ke cikin zukatansu na gaskiya da cika alƙawari. Saboda haka sai ya saukar da nutsuwa a gare su, ya ba su buɗe makusanci, shine dagar Haibaru da Allah ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai a kanta. Aka yi nasara da waɗannan Yahudawa.
ومغانم كثيرة يأخذونها.
Da kuma ganimomi masu yawa waɗanda sahabbai za su samu su.
وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya tabbata mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa.
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Allah ya muku alƙawarin ganimomi masu yawa, saboda haka za ku riƙe su da hannunku, za ku samu buɗe-buɗe, amma sai ya gaggauta muku samu wannan ganima ta Haibaru. Ya kame hannayen waɗancan mutane na Yahudawa ga burinku. Don wannan a taimakon da ya muku ya zama aya ne ga muminai a bisa tabbacin nasarar da Allah ya ce zai ba su. Sannan ya shirye su zuwa tafarki wanda yake madaidaici.
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها.
Sannan kuma akwai wata nasarar da Allah ya ajiye muku ita, ba ku samu dama akan ta ba yanzu, ba ku kewaye da saninta ba, amma Allah ya santa. An ce sai ƙasar Farisa da ƙasar Rum.
وكان الله على كل شيء قديرا.
Allah ya tabbata mai iko ne shi kan komai.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار.
Inda kafirai za su fito su yaƙe ku, to da sun girka a guje su ba da baya tare ku, ba za su iya tsayawa su yaƙe ku ba.
ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Sannan ba za su iya samun wani mataimaki ko majibincin lamari ba Ubangiji ba.
سنة الله التي قد خلت من قبل.
Wannan al'ada ce ta Ubangiji wadda ta gabata tun a farkon halitta.
ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Ba za ka samu musanyawa ba ga al'adar nan ta Ubangiji.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم.
Shi ne sarkin da ya kame wato hannayensu a gare ku, ya kama hannayenku a gare su, wato abin da nan a Hudaybiya ɗin nan, bayan ya taimake ku a kansu.
وكان الله بما تعملون بصيرا.
Ubangiji ya tabbata mai gani da abin da kuke aikatawa.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله.
Su waɗannan kafirai su ne suka kafirce, sannan suka tare ku ga masallaci mai alfarma, wato da kuma lokacin da hadaya wato tana nan a bar tsarewa a barin gurinta, suka hana hadaya ta yadda ya kamata a kai ta, shine wanda za a yanka ta.
ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم.
Ba don waɗansu mazaje muminai da wasu mataye muminai wanda suke suna nan dankam a cikin Makka ba tare da kafirai inda ku ba ku san su ba, kar ku je ku faɗa musu ku karkashe su a halin ba ku san cewa muminai ne su ba. To ba don haka ba da Allah ya ba ku dama ya muku izinin cewa ku shiga, amma ya san kun shiga ɗin nan za ku shiga da ƙarfin ku, za ku je ku samu muminai wanda sun yarda da Allah, sun yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ku ba ku sani ba, sai ku karkashe su ba ku sani ba. Saboda haka a wannan karan ya ce ku haƙura ku dawo. Ake wannan sulhu na Hudaybiya na farko.
ليدخل الله في رحمته من يشاء.
Dan Allah ya shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa.
لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Inda za a ce waɗannan muminai su ware da kafiran da suke cikin Makka, wanda sai mai azaba ga waɗanda suka kafirce din daga cikinsu, azaba ma abuciyar raɗaɗi.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية.
Lokacin da kafirai suka sanya marin baya irin marin bayan jahiliya a cikin zukatansu, shine tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, suka hana su shiga wato Makka.
فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها.
Sai Allah ya saukar da wato nutsuwarsa ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, haka kuma ya saukar da ita ga muminai wanda suke tare da shi, ya liƙa musu kalmar nan ta mai gadin da tsoron Allah, wato kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan kalma ta kasance dama su waɗannan sahabbai da Allah ya ba su ita su suka fi kowa cancanta da ita, kuma dama ta su ce.
وكان الله بكل شيء عليما.
Ubangiji ya tabbata masani da komai.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
Wannan wato ta auku a sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato a cikin wannan shekara ta Hudaybiya, sai mafarki cewa gashi ya shiga Makka, ya shiga Makka da shi da kuma zaman sahabbansa suna cikin aminci, ba wanda ya bajira a gare su da wani abu da ke mummuna. Har ma an yi aikin umra an gama, masu ƙwalƙwal suna yi, masu saisaye suna yi. Da aka waye gari, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ba sahabbai labarin wannan mafarkin da ya yi. Suka ji daɗi, suka yi farin ciki da wannan mafarki, wanda mafarkin ya nuna musu cewa kenan wannan fitowa ta su akwai nasara a ciki. Amma kuma da suka dirfa ko suka zo shiga Makka ɗin, sai kuma kafirai suka hana su. Wannan sai zama ya tsananta a gare su, har ta kai ga waɗansu munafukai sun fara sanya wani shakka da imaninsu a cikin zukatansu. Shi ne Allah ya saukar da wannan. Shi ne Allah ya saukar da wannan. Cewa kar ku damu da abin da ya faru a wannan lokaci, kun zo an hana ku shiga, kun yi sulhu kun koma. To lallai lokaci yana tafi da za ku shiga masallaci mai alfarma in Allah ya yarda. Kuna amintattu, kuna masu aski taltal, wasu ku suna masu saisaye. Kar ku ji tsoron komai har abada.
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Allah sai ya san, shi ya san abin da ku sani ba na daga wannan sulhu da aka yi, kuma wato kuma abin da yake na gyara da amfani a ciki. Naka sai ya sanya buɗe wanda ke kusanci kuma bayan mutanen ka. Shi ne tabbatar da wannan ru'ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan sanda wannan mulki ya faru, cewa gashi dukkaninsu an ba su labarin cewa ga abin da manzon Allah ya suna ta murna, za mu shiga Maka, za mu je mu ibada a ciki, kuma suka zo aka ce koma za ku shiga ba. Wannan ya zama ya abin ya tsananta a gare su, hatta kai ga cewa shugaba alaihi salatu wasalam ya ce kowa ya je ya kwance haraminsa, a haƙura wannan hukuncin da Allah ya bayan, tun da an yi sulhu an tabbatar da matsaya guda ɗaya. Akwai waɗanda ya zama jin nauyin hakan isa suka kasa bin wannan umarnin. Ya ce a cire harami, suka ƙi cirewa saboda jin ciwon. Sun zo suna dab da shiga, an ce su koma, ba za su shiga ba. Kuma suna ganin a sannan suna da ƙarfi, suna da ikon da ko ta ƙarfi za su shiga, amma kuma aka ce kar a shiga. Shi ne mai tsananta gare su. To Allah ya kira rasin su da cewa za ku zo ku shiga nan ba, domin a wannan hali har an samu Sayyidina Umar ya zo yake cewa da shugaba alaihi salatu wasallam, ya Rasulullahi, ba kan gaskiya muke ba? Ce wallahi kan gaskiya muke. Ba ka ba mu labarin cewa ka yi mafarki kuma ka ga cewa mun shiga garin nan, mun je muna cikin amana, kuma ka gaya mana muka ta muna? Ce na gaya muku. Ce amma na ce da ku a wannan shekarar? Ya ce a'a. To wannan mafarki na wanda dai gaskiya ne, za mu shiga, ni da ku za mu shiga, amma ba a wannan shekarar Allah ya kaddara mu shiga. To da haka mafarki na yana nan, ba abin da ya canza shi, abin da kuma ya faɗa ne shi ne ya tabbata. Kuma Allah da ikonsa wannan alƙawari, wannan sulhu da aka yi ya haifi alkhairi mai yawa. Sun koma Madina, sun zauna, sun sake haɗa ƙarfi, musulunci ya ƙara ƙaruwa, sun daɗa haɗa ƙarfi, suka yi wata irin dirfa ko wanda ba wanda ya sai kuma kire su. Dole aka buɗa musu hanya, aka ba su kashe kai abin da suke so, wanda idan da ya ga dama, in yana so a sannan ma ya zama sa maka ɗin, makan ta zama tasa, ta koma dama ta ce, ta sake zama tasa. Kuma da kansa ya ce bara ya koma Madina.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Shi ne sarkin da wato Allah ya aiko shi da shari'a da addinin gaskiya don ya rinjayar da addininsa akan dukkanin addinai.
وكفى بالله شهيدا.
Ubangiji ya isa, ya tabbata ya isa mai shaida kan wannan.
محمد رسول الله.
Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Su kuma waɗannan sahabbai da suke tare da shi, ga irin su da Allah ya ba su.
Su masu kausasawa ne akan kafirai, sannan masu jin kai ne akan junansu.
تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
In ka ga sahabbai da sahabbai irin yadda suke jin kan junansu, suke taimakon junansu, mutum ba zai ga wani abin sha'awa irin yadda sahabbai suke ƙaunar juna ba, da son juna da taimakon juna. Sannan mutum ba zai ga abin mamaki irin yadda sahabbai suke kausasawa akan maƙiya Allah ba. Imam al-Busiri yana sifanta irin yadda sahabbai suke wa kafirai idan aka zo wajen yaƙi. Yana cewa da su irin yadda aka san wato wanda yake yin tsire, ya yanyanka nama, sannan ya dinga tsira shi akan wannan tsinken, sa shi a wuta. Ba haka ake sa nama kan nama, yanka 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 ba? To irin yadda mai tsire mahauci yake wa nama in zai gasa shi, haka sahabbai suke wa kafirai da bashin su. In suka tsiro wannan, su ƙara tsiro wannan, su ɗaga su akan mashi. Wato wannan yanka yankan da ake na nama, to kowane yanka shi ne misalin kamar wato kamar kafiri guda ɗaya, sai su tsiro guda uku shi haka su suke musu. Saboda shi dama mashi wanda ake gaya mana, wato shi ta'adinsa, illarsa ba ƙarfinsa ne yake yin aikin da ake so ba, ƙarfin dokin da ake kai. Saboda murɗa shi suke ana, suka murɗa shi haka, sai su tsira kafiri da shi. Dokin shi ne zai da ƙarfinsa ne zai ɗaga mutum, sai ya tsire shi sama da shi. Haka sahabbai suke wa kafirai. Amma in ka zo ka samu kuma su da sabon junansu, sai ka ba za ka taɓa ganin abin sha'awar wannan. Son juna, tausayin juna, taimakon juna. Allah bai ba da wani tarihi wanda ya masa da sahabbai inda suka junansu da junansu. Shi ake gaya mana.
تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Wajen sifanta su, su sahabbai, kana ganin su masu ruku'u, masu sajada, suna neman yadda daga Allah, suna neman fifiko daga gare shi.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Kuma wata alama tasu za ka gani a cikin fuskokinsu na da alamar sajada, yawan rusunawa ga Allah subhanahu wataala.
ذلك مثلهم في التوراة.
Irin yadda aka ji wannan sifofi, haka Allah ya sifanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura. Da kuma yanzu za mu ji yaya kuma suke a cikin Injila.
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Misalin su kuma a cikin wato Injila, wato kai ka ce kamar misalin hatsi ne wanda wato ya ƙarfafa junansa, da can ya fito tun ana ganin rauninsa, kuma sai ya kauri, sannan kuma sai ya ƙarfafa junansa.
ليغيظ بهم الكفار.
Dan Allah ya fusata kafirai da su.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah ya alƙawari ga waɗanda suka ba da gaskiya, suka aikata aiki kyakkyawa daga cikinsu, yi musu alƙawarin gafara da kuma lada mai girma. Za mu ji a nan wannan shine kamannin sahabbai a cikin Injila. Wannan kuma muka ji ɗazu kamannin su ne a cikin Attaura. Da kuma sai a haɗa da abin da aka faɗa a Attaura, kamannin su a cikin Attaura ɗin, da wanda aka faɗa yanzu na cikin Injila ɗin, da kuma duk waɗannan kamannin gaba ɗaya a ina muka ji su? Cikin Alƙur'ani. Saboda ga su a cikin Alƙur'ani. Sahabbai sun kai matsayin da Allah ya yi bayaninsu a Taura, ya yi bayaninsu a Injila, ya yi bayaninsu a Alƙur'ani. Irin wannan sifofi ban girma da Allah ya ba su.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
Wani daga cikinsu yana cewa a cikin yawonsu na taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kai ga sun samu kansu a cikin dajin da babu abinci, babu abinci, babu abin sha. Ya zama wato sai ganyayyaki suke ci, irin ganyen da raƙumi ke ci a daji, ganyen bishiya da ciyawa shi suke ci. Har ta kai ga in suka tashi suka yi bayan gida, sai ga bayan gidansu irin na tumaki, bayan gidan nasu irin na tumaki, kulli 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 da ya fito a bushe, saboda abincin tumakin suke ci. Kan me? Kan su taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka samu kansu a wannan hali. Yanzu waɗannan bayan Allah, Me za a yi musu a saka musu? Wani yabo za a yi musu zama ya yi daidai da wannan gudunmuwar da suke wa Allah subhanahu wa ta'ala, suke wa manzon Allah? Me suka cancanta a wurin dukkanin mai imani na gaskiya? Ya so su, ya ƙaunace su, ya kiyaye alfarmarsu, ya musu kyakkyawar addu'a, kuma ya nemi albarkacinsu. Amma wani abin da ke ba wannan ba, duk wanda ya wannan to ba imani tare da shi. Saboda taɓa su, taɓa mutuncinsu, taɓa mutuncin shugaba ne. Ai ba su da wata kima, ba su da wata daraja sai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya girmama su, albarkacin wa ya girmama su? Saboda shi. Idan aka wulaƙanta su, ba su aka wulaƙanta ba, shi aka wulaƙanta. Wanda kuma ya wulaƙanta manzon Allah, wa ya wulaƙanta kai tsaye? Allah ya wulaƙanta. Ku shi ku an ya kuzo.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku yi karambani tsakanin Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallama.
واتقوا الله.
Ku tsoron Allah.
إن الله سميع عليم.
Wallahi Allah mai jin maganganun ku ne, masani ne da halayen ku.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Wannan an saukar da ita lokacin da aka sami ɗan wani sabanin fahimta tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar radiyallahu anhuma. Ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shirin zai yana so a bashi sunan wani mutum, wani sahabi guda ɗaya wanda zai bashi amanar wasu jama'a a wani gari. To sai ina nemi shawarar su biyu cewa kuke gani a kawo? Sai Sayyidina Abubakar sai wuf, sai ce shi na ganin a baiwa Aƙra'u ɗan Habisu, sai na Abubakar. Shi kuma Sayyidina Umar sai ce yana ganin a baiwa Ƙaƙa'u ɗan Ma'abad. Idan sun samu sabanin fahimta. To har shi ne bayan Sayyidina Umar ya kawo nasa, Sayyidina Abubakar ya kawo nasa, sai Sayyidina Umar bai ji daɗi ba. Sai ya fara cewa, ce Abubakar, yanzu ne kai har ma wato har so kake yi wato wani abu zo irin wannan, wato in faɗi ra'ayi kai kuma kawo saɓanin nawa. Idan fara daga sauti, abin ya ɗan ɓata masa. Shi ne Allah ya saukar da wannan. Kar ku yi karambani tsakanin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam.
ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Idan kuna gabansa, kada ku ɗaga masa sauti. Kada shashin ku dinga ɗaga sauti da shashi irin yadda kuke tsakanin abokanku da abokanku.
إن الذين يغضون أصواتهم عند
Saboda me? Saboda an tahbata a'malukum antum la tash'urun. Sallallahu alaihi wa sallam. Wannan aya da ban tsoro take. Da ban tsoro. Ni ban ga abin da yake ban tsoro ma a cikin narkon da Allah yake yi akan janibin manzo Allah ba taɓa ganin irin wannan ba. An saukar da ita akan waɗannan iyayen namu, an koya masa ladabi cewa kar su ɗaga sauti a gabansa. Ko kuma a ƙarshe sai Allah yake faɗar ga abin da ya sa ce kada daga sauti. Kada daga sauti a gabansa ce saboda an tahbata a'malukum. Kuma mafi haɗarin wa antum la tash'urun. Abin da Allah yake faɗa a nan, wato mutum ya rashin ladabi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to yana jawo Allah subhanahu wata'ala duk abin da mutum yake kyakkyawa Allah ya lalata shi. Kuma abin haɗarin shine wa antum la tash'uruna. Allah zai lalata aikin amma kai baka san ya lalata ba. Allah ya wannan da matsoro. Ko a haƙƙin Allah subhanahu wata'ala ba mu ji ya ce ga abin da za a yi zai lalata aikin mutum ko bai sa da mutum ba. Amma a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana masa rashin ladabi to zai lalata aikin kuma ba zai gaya maka ya lalata aikin ba. Kawai sai ka je inda kake tunanin kana da wata 'yan mafita, sai ga baka da komai. Ba zai gaya maka ba. Wataƙila idan a wani haƙƙin ne ka yi masa ba daidai ba, zai dinga ɗan maka ɗan wani hannunka mai sanda, ka gane cewa ba daidai kake ba, daidai kake ba, daidai kake ba. Har ka gane ka gyara. Amma idan akan Annabi ne, ce ba zai maka wannan hannunka mai sanda ba. Ƙyale ka zai kawai, kai ta yi. Sai an zo kuma sanda kake tunanin za ka samu wani abu gurinsa, Sai ce maka baka da komai, duk abin da kai na share shi, saboda kai wa annabi na rashin kunya, ya masa rashin ladabi. Wannan shi ne abin tsoron. Antum la tashurun. Saboda babu abin tsoro irin hurumin annabi. Wallahi duk mai hankali ya kauce wannan bala'i. Yanzu misali, ka tafi wani gari mai nisa, baka san kowa ba, baka da kowa a garin, baka san kowa ba, baka da kowa a garin, ka ɗauki guzarinka wanda zai ishe ka, ka ci ka sha, ka kiyaye mutuncinka a wannan garin da ka je. Kana sauka a cikin garin nan, shikenan sai ka lalaba ka ji ba wannan guzarin baka da shi. Kai baka san kowa ba, baka da wanda zai taimake ka, ba wuri ne wanda yake nan mutane da suke ba al'ada irin taka ko ɗabi'a irin taka ba. Ya mutum zai samu kansa wannan yanayi a duniya ma kawai kenan fa? Wanda a iya samun wata dabara wanda za a samu wata mafita da za ka ɗan samu sassauci. To wannan ba a lahira ake magana, lahira ce inda daga nan ba wata magana kuma. Bayan da za ka je ka koma ka ce ba za ka je ka gyara, ko ka koma ka yi waya, ko ka ce wani ya taimake ka ba ko na ba wannan dama, shikenan. Wannan abu da danja yake. Allah ya kiyashe mu.
Amin.
Ina tausaya masu wannan raukar, wallahi na tausaya musu.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى.
Wallahi waɗanda suke rufe sautinsu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kasa kasa da muryarsu, wannan su ne Allah ya tarabu zukatansu da tsoron Allah.
لهم مغفرة وأجر عظيم.
Gafara da lada mai girma ta tabbata a gare su.
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Kuma wallahi waɗanda suke kiranka daga bayan gida, bayan ɗakuna, suna kwarma maka kira, ya wane, ya wane, ya wane, yawancinsu duk ba su da hankali.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Da dai a ce sanda suka je neman ganawa da kai ɗin nan, in suka je su samu guri a ƙofar gidanka su zauna, sai sanda ka ga dama ka fito su ganka, amma kasu ce a ce ga su zo, balle su karɓa maka kira. Da sun yi haka ya zama mafi alkhairi gare su.
والله غفور رحيم.
Amma Allah mai gafara ne mai rahama. Saboda haka wato a bisa bina'an akan wannan aya, yana da kyau idan ka je Madina ka zo wajen ziyara, to muddin kana cikin wannan harami, musamman a ce ka zo wajaha, to mutum ya dinga sanin magana da zai dinga kasa kasa da sauti, kada dinga daga sauti, ko ni tsokane ka ko ne neme ka da hira a wannan gurin, ya kamata a kauce a yi taka tsantsan saboda wannan abin da Allah ke gaya mana.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة وتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki waje dan Ubatu, ya ce ya je ya karɓo zakka a gurin kabilar Bani Mustaliq. To sai ya tafi kamar ya tafi, amma kuma sai ya dawo, sai bai je ba. Sai ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji sun hana shi, amma sun tasan ba za su kashe shi. Da jin haka sai shugaba alaihi salatu wasalam sai shi na damar yaƙi zai je yaƙe su. Sannan an ƙi ba da zakka za a yaƙe ta kwato ta. Suna jin labarin cewa za a zo a yaƙe su, suka ce suka yi maza suka aika ɗan aike, suka ce a gaya wa shugaba alaihi salatu wasalam, wallahi babu wanda ya zo ya ce su ba da zakka ne shugaba. Shi ne Allah ya faɗa. Ya waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, idan wani fasiki ya kawo muku labari, to ku tafi a sannu, ku yi bincike, ku tabbatar da gaskiyar labarin ko kuma rashin gaskiyarsa. Don kar ku je ku faɗa wa mutane bisa kuskure, bisa ba ku san hakikanin abin da ke cikin magana ba. Sannan a waye gari kuma kuna masu da dama kan abin da kuke a kansu.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم.
Ku sani lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin ku, wanda inda yana dakata ku a cikin yawancin lamari da sai ku wahala.
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم.
Sai dai Allah ne ya so yadda imani a cikin zukatanku, sannan kuma ya ƙawata imanin a cikin zukatanku.
وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان.
Ya sanya wato a cikin zukatanku, ya sanya muku ɗin kafirci da ɗin fasikanci da ɗin saɓa wa Allah.
أولئك هم الراشدون.
Kuma abuta wannan su ne shiryayyu.
فضلا من الله ونعمة.
Dan fifiko daga Allah Gare shi.
وهو حليم
Allah sai kai mai hikima ne da
وإن طائفتان من المؤمنين فأصلحوا بينهما.
Lokacin da wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafi akan jakinsa, kuma a tare da shi akwai ba'adin sahabbai, to sai suka wuce ta gaban sarkin munafukai Abdullahi dan Ubayyu dan Salula. To sai jakin da Annabi alaihi salatu wasallam yake kansa sai yayi wato fitsari. To sai shi dan Salula wannan munafiki sai ya sa riga sai ya toshe hancinsa. Inda Abdullahi dan Rawaha sai ke cewa wallahi wato bawalin jakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi almiskin kaɗan shi. Shi ne a nan sai aka fara samun, tunda shi ma ɗan Salulan akwai wato gungun munafukan tare da shi a sannan. Ko ga gungun munafukai, ga gungun sahabbai, sai aka fara canjin yau, aka fara duka da tanka da takalma da abubuwa. To shi ne Allah ya saukar da wannan.
فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
In jama'a guda biyu na muminai idan suka samu saɓani da junansu, wato suka kai za su yaƙi da saɓani da junansu, to sai ku sulhunta tsakaninsu. Idan kuka ga ɗaya za ta yi shishigi akan ɗaya, to sai ku haɗu ku taron dangi ku danne wanda take zaluncin nan har sai ta koma zuwa abin da yake da daidai da hukuncin Allah.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل.
In ta koma zuwa abin da yake na daidai, sai ku sulhunta tsakaninsu da adalci.
وأقسطوا.
Sannan sai ku yi adalci cikin wannan.
إن الله يحب المقسطين.
Wallahi Allah yana son masu adalci.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Wallahi mu'minai yan uwan juna ne a cikin addini, sai ku sulhunta tsakanin yan uwanku.
واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Ku ji tsoron Allah don ku samu rahamar Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada waɗansu su yi gori daga cikin wato ‘yan uwansu. Wataƙila wanda za ku gorin nan ya zama sun fi ku girma gurin Ubangiji.
ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
Haka ma wasu mataye kada su yi gori waɗansu yanke na mataye, wataƙila wanda za a yi musu gorin nan ya zama sun fi su girma gurin Ubangiji.
ولا تلمزوا أنفسكم.
Kuma kar ku dinga wato laifin rawukanku da kawukanku.
ولا تنابزوا بالألقاب.
Kar ku dinga jifan kawukanku.